Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon wannan shiri mai albarka a wannan tasha mai albarka, ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Ahmad Rufai Mai Yaƙi, kuma ni lawyer ne mai zaman kansa a wato jihar Kano da ke arewa maso gabas, arewa maso yammacin ƙasa Najeriya. Kuma alhamdulillahi, zan iya cewa ina alfahari da hakan. Kuma wato wannan aiki, don ba zan ce sana'a ba, akwai waɗanda suke tunani sana'a ce, to gaskiya ba sana'a ba ne, aiki ne. Wato yana ɗaya daga cikin waɗanda ake cewa ƙwararru, wato professionals kenan, kamar yadda za a ga wato kamar engineers, kamar yadda za a ga likitoci da dai sauran ƙwararru. To alhamdulillah ala kulli halin, wannan sana'a ko aiki wato abu ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa. Mutane za su so su san cewa shin misali ma wane ne lawyer, kuma wato wasu abubuwa yake. Alhamdulillah, lawyer dai wani mutum ne wanda wato kusan babu fanni na rayuwa da kusan misali baya shiga. Kuma har kullum shi lawyer aikinsa farko shine misali ya zama na cewa wato karewa. Karewar ya danganta da yanayin yadda sigar abu ya gudana. Karewa yakan iya zuwa a misali muƙaddara wata mu'amala da za a iya yi, ya zamana cewa wato lawyer an kira shi don ya duba cewa halacci ko haramci ko kuma haɗura da sukan iya faɗowa cikin shi wannan sana'a ko mu'amala ko wani abu. To lawyer da dama sukan ɗan yi limiting, wato ko su taƙaita fahimta ta lawyer ga shiga kotuna. Wani zai tunanin cewa lawyer wanda yake shiga kotuna ne ya je shari'a. Wani ma akwai waɗanda suke tunanin cewa lawyer gwamnatin ce ke biyansa. To lauyoyi dai sun kasu biyu: akwai lauyoyi wato private da public, wato na gwamnati da kuma waɗanda suke cin gashin kansu. Na gwamnati yakan zama misali wanda yake aiki a ita ma'aikatar shari'a, wanda wato ko Ministry of Justice kenan, ko kuma ya zama na cewa wato akwai judiciary, wato ɓangaren da suke shi sabga ta kotuna da komai. Sannan yakan iya zama private. Sannan shi kanshi a private ɗin, wato wanda yake zaman kansa, akwai wanda za a ga cewa yakan shiga kotu, wani baya shiga kotu, ya danganta da fannin da ya ƙware ko kuma yake mu'amalar aikinsa a kai. Akwai lawyer da shi sabgarsa ba ta wuce kawai sabgogin mu'amala ba, wato akwai abin da ake cewa soliciting a Turanci. Shi wannan soliciting ɗin shine na wato lawyer da zai zauna ko ɓangaren aikin lawyer da ya shafi rubuta yarjejeniya da tsefe shi. Wani kai za ka rubuta, ka rubuta terms bayan ka fahimci abin da shi mutum yake buƙata. Wani kuma kai za ka tsefe, wancan ɓangaren su za su rubuta, sai ka duba ka ga to me wato abubuwa da suke iya tasowa daga cikin wannan yarjejeniya, sannan wanda kake wakilta wani haɗari ne zai iya dirfafo shi, wani mataki za a iya ɗauka na karewa, sannan ya za a yi a kare martabarsa da kuma martabar doka baki ɗaya. To akwai ƙalubale da dama da aikin lawyer yake fuskanta, musamman daga nan ɓangaren na ƙasa Najeriya. Wato shi aikin lawyer aiki ne da yake da matuƙar wahala, saboda aiki ne da ya kullum sai ya zamana cewa wato kana cikin bincike, kuma binciken ya danganta, akwai bincike kan dokokin, sannan akwai bincike kan mu'amalar rayuwa ita kanta. Sannan mu'amala ce da za ta haɗa ka da mutane daban-daban. Duk mu'amala kuwa da za ta haɗa ka da mutane daban-daban yana nufin cewa kowa da yanayin fuskantar shi, kowa da yanayin mu'amalarsa, har a hakan ma kwa iya samun saɓani da mutane. To ɗaya daga cikin ƙalubale da ake fuskanta da aikin lawyer shine, magana ta gaskiya, ba kowa bane ya wayi lawyer, a musamman nan arewacin Najeriya. Ba don komai ba, wani yana tunanin aikin lawyer ya taƙaita ne da harkar kotu kawai, in sabga ce ta kotu ta zo. Yanzu akwai maganar da nake yawan yi, akwai issue na affidavit.
Affidavit zai zama na cewa misali wato wata rantsuwa ce ta kotu da mutum yake jawabi, sai a samu wato wanda aka naɗa a matsayin kwamishinan rantsuwa, wato commissioner for oath, ya buga ya sa hannu ya tabbatar cewa to wannan bayani da mutum yake ya rantse a gaban kotu cewa wannan duk jawabin da yake cikin wannan takarda haka yake. Ana iya yin affidavit na declaration of age, wato na shekaru, inda certificate ɗin haihuwar mutum ta ɓata ko kuma ya kasa samu ko kuma bai yi ba. Akwai affidavit kala-kala, fanni daban-daban: wani na gyaran suna ne, wani na canjin suna, wani kuma affidavit of facts ne, wasu abubuwa ne suka faru, amma in ka faɗa haka sai ya zama na cewa ba lalle ba ne a bashi muhimmanci kamar in a ce ka yi wannan rantsuwar ta affidavit. To akwai waɗanda suke tunani shi duk lawyer kawai yana affidavit ne ko kuma kana aiki a gun affidavit. Magana ta gaskiya, shi lawyer yakan shiga kotu, private lawyer ya gudanar da shari'arsa. Wanda suke yin affidavit gefe suke, sai dai irin misali mu'amala ta aiki ko mutum ya yi ma magana affidavit, ka tashi da shi, tunda ƙa'ida ne wanda zai sa hannu a affidavit yana gaban shi kwamishinan rantsuwa, ka raka shi kamar iso ku ji, watakila saboda bai san sabgar ba ko bai san harkar ba, a cikin wannan bayanai a gaban kwamishinan rantsuwa ya sa hannu, a ɗauki kuɗi a biya, wanda ake cewa irin fees, court fees, don karɓar wannan takardar rantsuwar. Akwai kuma ƙalubale muƙaddara wasu da suke ɗauka cewa ko kuma mu ce annoba ma misali, saboda akwai ita dokar tafi da harkar filaye da gidaje wadda ta ƙayyada cewa lalle lalle shi lawyer ne ma zai iya sa hannu ko ya shirya takardar ciniki. To amma sai ka ga da dama wato an ƙulla mu'amala an kai har ƙarshen ta ba tare da an sa lawyer ba, sai a gina ta akan tubalin toka. Sai ya zamana cewa sai abu ya zo da sammatsi an je kotu, sai a ga ana wallahi tallahi, a ga misali lawyer ta sai lokacin da abu ya ƙure, abin da za a iya kiyayewa, wato an kasa cin mai cikin sauƙi, saboda shi wanda ya ɗora ita mu'amala ko yarjejeniyar ya yi wasu kurakurai, wanda misali kurakuran na iya ɓata mu'amalar baki ɗaya. Kai kana can kana tunanin kai ne ka sai waje, nan ko ba ma a siyan ma da wajen ba. Akwai misalin da nake da ya zama na cewa wani client ya zo gabana zai sai wani waje, to wanda suka gina mu'amalar baya sai suka yi ta akan wata takarda da ake cewa power of attorney. Ita kuma power of attorney wata takarda ce ta wakilci, kake naɗa mutum ka ce to ni na naɗa ka ka yi min kaza a lokaci kaza zuwa kaza. To sai ya zama na cewa wai takardar ita aka yi mata title, kuma ya zama na cewa wai an rubuta an buga. Amma dama akwai wani siga misali da ake yi wanda kuma mutum ya yi, akwai wajen canjin suna da ake a land, wanda requirement ne na duk wani fili da ya zama na cewa an mai certificate na gwamnati, wanda shi gwamna a dukkan wani fili a hannunsa yake, yana da haƙƙi a kai, shi yake ba da fili, sai dai in kamar misali filin ya kasance mai ma'adanai, wanda wannan kuma zai kasance ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya. To in aka je wannan land ba sa ci gaba saboda requirement ne na doka, sai an kawo musu wannan takardar yarjejeniya ta lawyer. Na gaba kuma akwai masu sanin doka kuma su take. Za a ga cewa misali ɗaya daga cikin wato frequent occurrences, wato abubuwan da suke faruwa akai-akai, shine kamar misali dokar titi. Da yawa sun san dokar titi daidai gwargwado, wani kuma ko ba a faɗa ma ba ka san cewa kuskure ne, amma sai ka ga mutum ya sani ya take ya karya wannan dokar. To shi kanshi yana kawo matsala, ba don komai ba, in ya zama na cewa mutane suna rena doka komai ƙanƙantar ta, in aka rena ƙaramar, babban ma za ta zo a rena ta. So a taƙaice dai wannan su ne ƙalubalen da muke fuskanta da wasu da dama, wanda lokaci ba zai bani dama in zayyano su ba baki ɗaya. Kuma haƙiƙanin gaskiya shi aikin lawyer aiki ne mai wato ɗan karen faɗi. Akwai waɗanda lauyoyi ne amma ba su taɓa shiga kotu ba a sama da shekara 20. Kamar shi kanshi yanzu shugaba mai ci na ƙungiyar lauyoyi, Olumide Akpata, ya kasance sai da ya kusan shekara 10 sha wani abun zuwa 20 dai in ban manta ba, bai shiga kotu ba sai kwanan nan da ya je wata shari'a. To kun ga wannan ba litigation lawyer ba ne, tunda ita ma shi ma field ne Da mutum yake ɗauka ya ƙware. Akwai wanda shi gaba ɗaya ma harkar entertainment ya ɗauka, wato harkar nishaɗi, lauya ne shi a ɓangaren kuma yana da ƙwarewa, kuma a nan yake abubuwansa. Akwai harka ta corporate law practice, wato rijistar kamfanoni da abin da ya shafi bayan rijistar kamfanoni da ƙungiyoyi da wato masana'antu ko businesses, da shi ma wani lauyan iya wannan ɓangaren ya ɗauka. Akwai sabga ta consult, ba consultancy ba, harkar gidaje. Wani lauyan harkar gidaje kawai ya ɗauka, misali kawai a zo a yi sabgar yarjejeniya, a zo a ƙulla mu'amala, a yi drawing up agreement, a gama, a sa hannu, ya zama tabbataccen mu'amala. Wannan shine fanninsa kawai. So fannukan suna da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu zayyano su baki ɗaya ba, amma a zuwa wani lokaci insha Allah a hankali a hankali za mu ɗauko fannuwa daban-daban na wato shari'a da dokar da aikin lawyer, mu buɗa su a hankali yadda insha Allah mai sauraro zai fahimta kuma ya ji daɗi. A wannan gaɓar nake gode wa mai sauraro, nake mai fatan alkhairi, na baku lafiya, wassalamu alaikum.